Ɗaliban Arewacin Najeriya sun janye daga shiga zanga-zangar gama gari. Rundunar Sojin Najeriya ta kama wasu makamai a Barikin Ladi da ke Jos. Gwamnatin Najeriya ta hana ɗaukar ɗaliban da ba su kai shekaru 18 ba a makarantun gaba da sakandire. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 18 ga watan Yuni 2024, wanda ya daidai da 12 ga watan Almuharram 1446. Kanun labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama don jin cikakkunsu. Daga nan Kakaki 24, tare da ni Nafisa Tijjani Mai Atamfa. Gwamnatin jihar Kano ta ƙwace filayen da tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ya kyautar, waɗanda suke tsakanin Kwalejin Fasaha ta jihar Kano da Kwalejin Nazarin Shari'a ta Aminu Kano. Kwamishinan Ƙasa da Tsare-tsare Abdul Umar ne ya sanar da hakan, inda ya ce bayan bin duk hanyoyin da suka dace, an tabbatar da cewa rabon filin da aka yi a baya an yi shi ne ba bisa ƙa'ida ba. Saboda haka gwamnatin ta yi amfani da ikonta na doka don soke rabon filayen tare da mayar da filin ga Kwalejin Nazarin Shari'a ta Aminu Kano. Dubun wasu matasa 'yan asalin jihar Yobe ta cika bayan da suka sace wasu manyan wayoyin lantarki a jihar Gombe. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Buhari Abdullahi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake gabatar da su. Ya ce a ranar 14 ga watan Yuni 2024, kamfanin samar da lantarki na JED da ke Gombe ya kawo musu ƙara cewa matasa sun yi yunƙurin sace manyan wayoyi sama da 100 da suka kai wa wasu garuruwa wuta. A cewarsa, rundunar tana samun labarin sashen bincikenta ya shiga aiki gadan-gadan, inda suka yi nasarar kama matasa guda biyu da ake zargi, ɗan shekara 26 da ɗan shekara 30, waɗanda dukansu 'yan asalin garin Potiskum ne da ke jihar Yobe. Ya ce a lokacin da ake bincike, waɗanda ake zargin sun amsa laifinsu. ASP Abdullahi Buhari ya ce rundunar tana ci gaba da bincike, kuma da zarar ta kammala za a tura matasan zuwa kotu. Wasu daga cikin manyan malaman Arewa maso yamma a Najeriya sun hallara a Kaduna domin gudanar da taron addu'o'i na musamman da nufin samun zaman lafiya da ci gaba a yankin. Malaman da suka fito daga jihohin Kaduna, Kano, Sokoto, Jigawa, Zamfara, Kebbi da kuma Katsina sun yi addu'ar samun nasara ga babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, da rundunar sojojin Najeriya. Jagoran taron addu'ar, Malam Lawal Ibrahim BK, ya nuna damuwarsa bisa yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a ƙasar nan. Malamin ya ce sun yanke shawarar gudanar da taron addu'o'in ne saboda yankin na fuskantar matsalar 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane, tare da fatan addu'ar za ta kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Legas da ke kudancin Najeriya ta ce ta ƙaddamar da bincike kan mutuwar wani matashi mai shekaru 19 da ake zargin ya mutu sakamakon dukan da mahaifinsa ya yi masa. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Benjamin Hundeyin ya fitar, ya ce rundunar 'yan sandan ta karɓi rahoton ƙorafin zargin mahaifin a ranar Talata. Ya ce mahaifin mai suna Olumide ya ji wa ɗan nasa Adeyemi rauni sakamakon dukan da ya yi masa da shebur kan wani laifi da ba a bayyana ba. Hundeyin ya ce matashin ya yi mummunan rauni a hannunsa sakamakon dukan. 'Yan sanda sun ce an garzaya da matashin zuwa asibiti don ba shi kulawar da ta dace, amma daga can sai aka tura su zuwa babban asibitin Ikeja sakamakon girman ciwon, inda a nan ne ya mutu sakamakon kamuwa da cutar tetanus, kamar yadda likitoci suka bayyana. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun gano makamai masu yawa na zamani da kuma ƙirar gida a gundumar Fan da ke yankin ƙaramar hukumar Barikin Ladi a jihar Filato. Cikin wata sanarwa da sojojin suka fitar, sun ce sun ƙaddamar da samame a ƙauyukan gundumar ne bayan da wasu ɓata gari suka kashe wani jami'in shige da fice a lokacin da jami'an tsaro ƙarƙashin rundunar Operation Safe Haven ke sintiri a yankin. An ce ɓata garin sun kashe jami'in a lokacin da yake duba motarsu, wadda aka yi zargin sun ɗauko makamai a cikinta. Bayan haka ne jami'an sojin suka ƙaddamar da samame da nufin gano makamai tare da kama mutanen da ake zargi da hannu a lamarin. A nan ma dai ɗaliban arewacin Najeriya sun janye daga shiga zanga-zangar gama gari wadda ake shirin gudanarwa kan yunwa da tsadar rayuwa a ƙasar nan. Ɗaliban ƙarƙashin gamayyar ƙungiyoyin ɗalibai masu kishin Arewa sun sanar da janyewarsu ne ta wata wasiƙa Da shugaban Majalisar Dattawa ta ƙungiyar ɗaliban jihar Kano, Comrade Jibril Sani Bello ya fitar, ya bayyana cewa sun yanke shawarar ƙauracewa zanga-zangar ne saboda rashin sanin asalin wanda suka shirya ta. Sun bayyana cewa duk da yake matsalar tsadar rayuwa ta addabi 'yan Najeriya, akwai buƙatar a yi hattara kada a ƙara tsananta lamarin ta hanyar zanga-zanga mara ƙwaƙƙwaran tsari. Ɗaliban manyan makarantun gwamnatin tarayya a Najeriya waɗanda suka nemi bashin kuɗin karatu za su fara samun kuɗin nan da mako ɗaya a cewar asusun ba da bashin ɗaliban. Sai dai shugaban asusun, Akintunde Sawyer, ya ce ɗaliban makarantun da za su fara sabon zangon karatu ne kawai za su ga kuɗin a asusunsu a yanzu. A jiya Laraba ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙaddamar da asusun mai suna Nigerian Education Loan Fund a fadarsa da ke Abuja. Mr. Sawyer ya ce jimillar ɗalibai miliyan 1.700 ne suka yi rijista da asusun, waɗanda suka ƙunshi ɗaliban jami'a da na kwalejojin ilimi da fasaha. Gwamnatin tarayya ta sanar da hana ɗaukan ɗaliban da ba su kai shekaru 18 ba a makarantun gaba da sakandare tun daga zangon karɓar ɗalibai na shekarar 2024. Ministan Ilimi Farfesa Tahir Mamman ne ya sanar da hakan a taron manufofin shekarar 2024 na Hukumar Shirya Jarabawar Shiga Manyan Makarantu ta JAMB. Farfesa Mamman ya ce an sanarwa da JAMB wannan sabon tsari wanda ke hana karɓar ɗalibai ƙanana zuwa jami'o'i da sauran manyan makarantu. Ya jaddada cewa gwamnatin tarayya na la'akari da shekaru 18 a matsayin mafi ƙanƙanta don shiga waɗannan makarantu domin tabbatar da shirye-shiryen ɗalibai ga ƙalubalen ilimi da na zamantakewa. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Mrs. Didi Esther a matsayin sabuwar shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya sanar da hakan ne a yammacin jiya Laraba, inda ya ce naɗin zai fara aiki daga 14 ga watan Agustan wannan shekara. Sabuwar shugabar ta riƙe matsayin babbar sakatariya a shekarar 2017, inda za ta maye gurbin Dr. Folashade Yemi Esan wadda za ta yi ritaya a ranar 13 ga watan Agusta. A jiya Laraba ne Majalisar Wakilan Najeriya ta fara tattaunawa kan neman canza fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999. Majalisar Wakilai ta yi karatu na ɗaya kan ƙudurin da zai mayar da mulkin ƙasar nan zango ɗaya na tsawon shekara 6 ba tare da neman tazarce ba. Ɗan majalisa Ikenga Ochinyere, wanda ya fito daga jihar Imo, shi ne ya fara kawo ƙudurin, inda bayan gabatar da ƙudurin ne 'yan majalisu kimanin 50 suka goya masa baya. Idan har ƙudurin ya tabbata, shugaban ƙasa da gwamnonin jihohi da ciyamomi za su koma yin shekara 6 a kan mulki ba tare da neman wa'adi na biyu ba. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan rana, sai dai kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanunsu. Kun ji cewa ɗaliban arewacin Najeriya sun janye daga shiga zanga-zangar gama gari. Rundunar sojojin Najeriya ta kama wasu makamai a Barkin Ladi da ke Jos. Gwamnatin Najeriya ta hana ɗaukar ɗaliban da ba su kai shekaru 18 ba a makarantun gaba da sakandare. A madadin editan da ya tattara labaran, Abbas Abdulrahman, sai wanda ya sarrafa na'ura Salisu Muhammad. Ni da na karanto Nafisa Tijjani Mai Atamfa. Bisalam.